Ranar Alhamis da daddare, wanda shine daren Juma'a kenan, idan sulusun dare na uku ya shigo na ƙarshe, wato in ka kasa dare gida uku, to kaso na ɗaya ya tafi, kaso na biyu ya tafi, saura kaso na uku na ƙarshe kenan. Misali a ce rana, tsakanin rana da ɓullowar alfijir awa 9 ne. To sai ka ƙirga daga faɗuwar rana, ta yi awa 3, ta yi awa 6, to ta yi awa 6 da faɗuwa, to sulusun lailil akhir ya shigo. Wannan a ko'ina kake a duniya haka zaka auna. Ka duba application, yau rana ƙarfe nawa ta faɗi, sai kuma ka ga ƙarfe nawa ne alfijir, sai ka ga awa nawa ne tsakani, sai ka kasa su uku. To idan aka yi awa 3, aka yi na ukun farko ta tafi, uku na biyu ta tafi, to ukun na ƙarshen shine sulusun lailil akhir ya shigo kenan. To mu a yanzu a wajejen mu kaman ka ce ko 1:30 haka na dare, taƙariban 1:30 na dare, to lokacin za ka yi wannan aikin. Kuma wannan aikin insha Allah Tabaraka wa ta'ala yau ɗin nan za mu buga shi. Eh, muna da buƙatu, akwai buƙatun kuma ƴan uwa wanda su suka fi yawa ma. Ƴan uwa masu neman buƙatu, musamman ƴan makaranta, mata da maza iri daban-daban. To in Allah ya yarda za mu buga wannan aikin a dare, za mu shigar da buƙatu, Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Sannan kuma duk wanda ya buga sai ya shigar da mu a cikin addu'a. Buƙatunmu da na ƴan uwa masu kawo kukan buƙatunsu duka Allah ta'ala ya biya mana. Gaskiya aiki ne mai ƙarfi. Na babba da ayyukan As-Samadu, sannan na babba da ayyukan Allahu Samad. To wannan ma shi ne, amma shi musamman iya daren Juma'a ake yin sa, kuma ba wai iya wannan daren ba, a'a, duk sati mutum zai iya yi. A koyaushe ya sami aikin, to in ran Alhamis ta zo da daddare zai iya buga wannan aiki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan aiki, ranar Juma'a, ranar Alhamis da daddare zaka tashi, idan kaman mu a yankin mu yanzu kaman ka ce Najeriya kenan, kaman ka ce 1:30 na dare haka. To in ka tashi, ma'ana tun daga 1:30 har 2, 2:30, 3, 3:30, 4, 4:30, duk zaka iya yi a wannan time ɗin. Kafin dai alfijir ya keto ake so ya zama ka gama. To zaka zauna, zaka yo alwala. Idan ka yo alwala sai ka zo ka yi nafila. Idan kuma kana da nafilfilinka da kake yi a dare dama kullum, to zaka iya amfani da su, ba sai ka yi wata sabuwar nafilar ba. To idan ka yi, ka iya miftahul amal, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Eh, gwargwadon adadin da ka samu, goma goma ne ko ɗari ɗari ko dubu dubu. To bayan nan, to sai ka ƙudirce niyyar buƙatunka ko buƙatarka da za ka yi aikin a kai. Eh, to shikenan, sai ka ɗau carbinka sai ka ja Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad. Haka za ka ja har sai ka yi ƙafa 1000. In kai 1000 sai ka ɗaga hannu ka roƙi buƙatunka. To za ka ga tasarrufin wannan aiki da izinin Allah. Ma'assalam.